أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan safiya ta Juma'a, inda muke gabatar da wannan shiri mai suna Goron Juma'a da yake zuwa kowane sati a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya. A yau, kamar yadda tsarin shirin ya saba, yakan zo da gajeren zango, haka nan ma muke tafe da shi yau cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma yau da yardar Allah Maɗaukakin Sarki, abin da za mu tattauna a cikin shirin zai gudana ne kan wata ƙissa da ta faru zamanin Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu, wanda ƙissar tana nuna maka kaifiyar yanda ake yin muƙabala da mutumin da kake da saɓanin fahimta da shi a addini. Abin da ya bani sha'awa na ce ya kamata mu tattauna wannan da ‘yan uwa shine saboda kasancewarmu a wannan zamani da muke ciki, yawan kasantuwar buƙatan a koyi yanda za a yi muƙabala ɗin da juna, a yi munazara ta ilimi, yanda za ka yi munazara da mutum cikin ilimi ba tare da ja-in-ja ya shigo ba, ba tare da jayayya ya zamo ya rinjayi ƙoƙarin fahimtar da juna abin da ake so a yi na ilimi ba. Wannan munazara ta faru ne tsakanin Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin da kuma wato Alhawarira, waɗanda suke wani yanki ne daga cikin Khawarijawa na zamanin Sayyidina Ali. Lokacin da suka zama suna kafirta Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu, sai ya zama wata rana Sayyidina Aliyu ya aika Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin wajensu domin ya yi munazara da su, ya ji menene suke basing dalilinsu da suke kafirta Sayyidina Ali, menene hujjojinsu. Ya zamo Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya tafi akan wannan aike zuwa gurinsu, sai ya zamo ya je ya same su lokacin suna ƙailula. Ya zamo sai ya ɗan dakunce su kaɗan. Wannan ma ɗaya ne daga cikin tactics da ya kamata mutum ya yi employing lokacin da za ka je ka yi munazara da mutum, ya zamo ka same shi a lokacin da zai fahimce ka, ka fahimce shi. Ya zamo Sayyidina Abdullahi bin Abbasin, kamar yadda yake faɗa, lokacin da na tafi wajensu sai na sanya tufafina masu kyau. Ya sanya tufafi masu kyau, kaga shi ma yana koya maka wani tactics ne. Ka je da tufafi mai kyau, wala Allah tufafin kama siffar kama ta zamo ta kwarjanta a idon wanda ka je yin munazara da shi ɗin. Ya zamo ya tafi ya same su a cikin wannan hali, ya same su sai suke cewa da shi, "To, me ya kawo ka wajenmu?" Ya ce da su, "Na zo in yi magana ne da ku a game da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na zo in yi magana ne da ku akan littafin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma na zo in yi magana ne da ku akan sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama." Kaga ya yi leveling playing field, ya yi leveling battlefield, gurin da ya samar da ground da akan waɗannan grounds ɗin ne za a yi muƙabala ɗin. Waɗannan su ne tactics. Ya samar da ground, akan wani ground ne za a tafiyar da muƙabalan, ya ce akan waɗannan ababe ne. Suka ce, "To mun ji, to faɗi abin da kake so, mun ji yanzu ka yi leveling ground, an san abin da za a yi magana a kai." Ya ce, "To abin da nake so shine, menene hukunci, menene dalilin ku da yasa kuke kafirta Sayyidina Ali, kuma menene dalilin da yasa kuke musun khalifancinsa?" Suka ce, "Wannan ne tambayoyinka?" Ya ce su ne. Ya ce, "To muna da dalilai guda uku, matsaloli guda uku ne. Matsala ta farko da ta sa muke cewa Sayyidina Aliyun ba shugaban musulmai ba ne, muke ma kafirta shi, saboda ya karɓi at-tahkim." Matsalan at-tahkim shine a lokacin da yaƙi rundunar musulmai biyu suka zo, da rundunar Sayyidina Muawiya da rundunar Sayyidina Ali, za a yi yaƙi, sai aka zo da neman maslaha ta cewa a samu mutum biyu, ɗaya daga cikin wancan runduna, ɗaya daga cikin wancan runduna, su yi hukunci akan rundunan guda biyu. To wannan shine mas'alatu tahkim. Sayyidina Aliyu ya yadda a yi haka. Yadda da yayi a yi haka ɗin, su Khawarijawa sai suke cewa haka ɗin ya saɓa wa littafin Allah, akan menene za a ba da hukunci a hannun wasu mutum biyu bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a Alƙur'ani ya ce, "Inil hukumu illa lillahi." Ai babu wani hukunci, ba a barwa wani hukunci a cikin addinin Allah sai a hannun Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan mas'ala ta farko kenan.
Mas'ala ta biyu kuma suka ce shine Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu yayi yaƙi lokacin waqa'atul Jamal, yaƙin da aka yi tsakanin jama'ansa da Nana Aisha radiyallahu anha, yake cewa yayi suke cewa yayi yaƙi, bayan yayi yaƙin nan bai karɓi ganima ba kuma bai kama fursunonin yaƙi ba, wanda in har ya yayi yaƙi to dole ya kamata ko dai ya ci ganima, tunda Allah ya halatta masa cin ganima, in bai ci ba ya haramta wa abin da Allah ya halatta, sa'an nan kuma ya kama fursunonin yaƙi in har ya yarda cewa ya yaƙe su a matsayin su kafirai ne. Idan kuma ba ya yaƙe su a matsayin su kafirai ba ne ba, to me yasa ya ma yaƙe su in the first place in har ya yarda su musulmai ne? Wannan shine ita ce mas'ala ta biyu. Mas'ala ta uku kuma ita ce lokacin da aka zo al-mu'ahadatul ittifaqiyya tsakanin Sayyidina Ali din da su Muawiya. Lokacin da aka zo rubuta mu'ahada, za a yi yarjejeniya, ya rubuta cewa min aliyin amirul mu'minina, ya ce daga gurin amirul mu'minina. Sai suka ce a'a, ya goge kalmar amirul mu'minina, saboda in sun yarda shi amirul mu'minina ne, me yasa ma to za su zo suna jayayya da shi? Saboda haka ya goge kalmar. Sai ya goge kalmar amirul mu'minina. Wannan in ji khawarijawa, goge wannan da aka yi ya nuna cewa shi ba shugaban mu'minai ba ne. In shi ba shugaban mu'minai ba ne kuma, to shi shugaban kafirai ne, saboda haka ne suke kafirta shi. Waɗannan su ne mas'aloli guda uku da khawarijawa alharuriya suke musanta wato khalifanci ko ma musuluncin Sayyidina Aliyin karramallahu wajhahu a kansu. To shine Sayyidina Abdullahi dan Abbasin ya ji wannan magana, sai yake faɗa, ya yi musu, yake ce musu to ga martani kamar haka. Ya ce to na ji maganganunku, shin yanzu kun yarda littafin Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda na yi shimfiɗa a baya ya zamo shi ne alƙali tsakanina da ku? Suka ce eh, mun yarda. Da fatan ana bibiyan tactics inda yake bi wajen ƙoƙarin laying foundation don a cimma abin da ake so. Suka ce mun yarda. Ya ce to game da matsala ta farko da kuke cewa ya hakkama mutane biyu, ya sa mutum biyu su yi hukunci a cikin addini bayan kuma littafin Allah ake sawa a yi hukunci. Ya ce ashe ba ku karanta ba a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi dhawa adlin minkum hadiyan baligal ka'aba. Yace Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku rinka kashe abin farauta idan kun tafi harami, wanda kuma ya kashe cikin ganganci a cikinku to zai biya hadaya gwargwadon adadin abin, misalin kwatankwacin abin da ya kashe ɗin, wanda wannan hadaya ɗin za a samu masu adalci ne guda biyu su kimanta su yi hukunci gare shi, shi wanda ya yi wannan. Mun ji wannan. Sa'an nan ashe Allah Maɗaukakin sarki bai faɗa ba a cikin Alƙur'ani yake cewa wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Idan mace da miji suka samu saɓani aka kasa samun daidaito, a nemi ɗaya daga cikin ahalinsa da ɗaya daga cikin ahalinta su yi hukunci akan wannan. Yace to idan muka ɗauki mas'alan ta hakimi akan muƙaddara zomo ne mutum ya kashe a lokacin aikin hajji yana cikin harami, wannan zomo ɗin Allah ya ce a samu mutum biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ta hakimi akan mutum biyu su yi hukunci su ba da matsaya akan abin da za a yi. Idan har Allah ya ba da ɗaukan matsaya akan mutum biyu akan zomo kawai, mutum biyu su yi hukunci a kai, to yaya ran zomo yake da kuma rayukan al'umman musulmai gaba ɗaya? Idan an haɗa ga rundunar al'umman musulmai za su yi faɗa, sai aka ga gwanda a nemi mutum biyu su yi hukunci su fitar da matsaya don a samu maslaha. A ganin ku hankali zai kama a ce ran zomon nan ya fi kima akan rayukan musulmai? Suka ce a'a, ba zai kama ba. Ya ce to in Allah ya karɓi wancan hukuncin, me yasa mu ba za mu yi ba? Me yasa ba za ku yarda Sayyidina Aliyu ya yi daidai da ya karɓa ba? Suka ce mun yarda ka yi galaba a kanmu. To ya ce sai wanne kuma? Suka ce sai mas'ala ta biyu, mas'ala ta cewa ya yi yaƙi ranar yaƙin Jamal, bai kuma ɗauki ganima ba, bai kuma kama ɗaurarrun yaƙi ba. Sai ya ce to kuna cewa bai kama ɗaurarrun yaƙi ba, wai shin kun manta da cewa a cikin wannan rundunan ɗaya ɓangaren fa Nana Aisha ce take jagorantar rundunar? Nana Aisha ɗin nan kuma ita ce uwar muminai. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, annabi'u Wa aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi daraja da muminai, ya fi rayukansu a gare su, kuma matansa shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama iyaye ne ga su muminai gaba ɗaya. To shin zai yiwu ga Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu ya ci ganima akan uwar muminai, ko kuma ita ɗin zai kama a matsayin firizinan yaƙi? Idan kun ce ya halatta ya kama ta a matsayinta na uwar muminai, to kun kafurta, domin ba zai iya kama uwar muminai ba. Idan kuma kuna musanta cewa ita ɗin ba uwar muminai ba ce, kun ƙaryata nassin Alƙur'ani, nan ma kuma kun kafurta. Saboda haka me za ku ce a nan? Suka ce tabbas a nan ma kayi galaba a kanmu, mun yarda. Sa'an nan ya ce to sai kuma me? Sa'an nan sai mas'ala ta gaba. Mas'ala ta gaba ita ce Sayyiduna Aliyun karramallahu wajhahu ya goge Amirul Mu'minina a cikin lafazin Amirul Mu'minina, ya goge a cikin sunan shi lokacin da aka zo rubuta mu'ahada, wato takaddan yarjejeniya tsakaninsa da mutanen Muawiya ɗin, domin a janye maganan yaƙi a tsakani. Ya ce to wannan shi a ganin ku ya sa ya mai da Sayyidina Aliyu ba shugaban musulmai ba? Suka ce eh. Ya ce to ai wannan ai ba Sayyidina Aliyu ba ne ya fara yin haka. Ba ku karanta ba a lokacin da za a yi sulhul Hudaybiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa Sayyidina Aliyu ɗin ya rubuta takarda cewa ga lafazin da ya amfani da shi: haza ma ahada Muhammadun Rasulullahi Suhail ibn Amrin. Ya ce wannan shine abin da Annabi Muhammadu manzon Allah ya yi ƙulla yarjejeniya da Suhailu ɗan Amr, wakilin Qurayshawa, akan ba za a daina yaƙi tsakanin musulmai da Qurayshawa. Da aka rubuta haka, Suhailu bin Amrin a nan take ya ce a'a, da a ce mun yadda da lafazin Rasulullahi cewa kai manzon Allah ne, to ai da ma ba mu zo muna yaƙan ka ba, tunda kuwa ba mu yarda da cewa kai manzon Allah ba ne ba, dole ka goge lafazin Muhammadu a cikin Rasulullahi a cikin yarjejeniyar mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Ali, goge lafazin Rasulullahi nan. Sayyidina Ali ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi hannuna ba zai iya goge lafazin Rasulullahi ba. Manzo Allah ya ce nuna min gurin da ka rubuta Rasulullahi ɗin nan. Ya Sayyidina Ali ya nuna masa, manzo Allah ya goge lafazin Rasulullahi ɗin nan. Ya ce wa Sayyidina Ali a wannan lokacin, saboda abin da Allah ya sanar da manzo Allah na gaibi tun a wannan lokacin, ya ce da Sayyidina Ali, in ji Abdullahi bin Abbas ne yake gaya wa su waɗannan khawarijawa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Sayyidina Ali, ashe satubtala bi misliha wa taqbalu. Ya ce da sannu sai an jarrabe ka da irin wannan position ɗin da yanzu na samu kaina a ciki, Allah zai jarrabe ka da irin shi kuma dolen ka zaka karɓa. Ashe ba ku shaida da cewa an yi haka ba? Suka ce tabbas mun shaida, kuma a nan ma ka yi galaba. Now idan mun ɗauki irin wannan, kaga wancan ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya goge, na nan shi ma Sayyidina Ali ya goge. Ashe kenan tunda wancan bai zama matsala ba, wannan ma ba zai zama matsala ba. Suka zamo sun karɓa. Ka duba matakai da Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya bi wajen waɗan isar da wannan saƙo da wajen goge waɗannan khawarijawa tare da kafircinsu da kafirta wanda suke wa Sayyidina Ali da kasancewansu cikin ɓata. Amma kaga cikin lalama da tactics kala uku zuwa huɗu da ya yi amfani da su. Na farko, zuwa wajen shi ya zo tunda shi ne yake neman su da gyara. Abu na biyu, ya zo cikin siffa mai kyau, ya saurare su suka samu nutsuwa, sa'an nan kuma ya yi laying foundation. So waɗannan ga 'yan uwana ɗalibai, musamman kasancewar zamanin da muke ciki lokaci ne na munazarat da za ka samu wanda kuna da saɓanin fahimta, wani in ba ka biyo ta irin wannan sigar ba, to ƙarshe sai ka ga ka fi shi hujja. Idan baka bi shi ta hanyar da ya kamata ba, sai ya zamo da baki da hayaniya da sauransu, sai a zamo an ɓata abin da za a yi na muƙabala. Da wannan ne nake fatan Allah ya sa mun samu dama mun iya haska ko da abu ɗaya ko biyu ga 'yan uwana ɗalibai, daga duk wanda zai samu kanshi a cikin hali na koyin muƙabala da wani, koyin munazara da juna. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi juma'a lafiya ya kuma karɓi ayyukanmu. Sai Allah ya kai mu sati na gaba cikin wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.